Wata sabuwa wai inji 'yan caca. Yayin da masana'antar Kannywood take ɗauke da manyan jarumai a cikinta, wanda kowane jarumi yake ɗauke da irin rawar da yake ganin cewa zai taka da wannan sallah idan Allah ya kai mu. Sai muka hango jarumi Adam A. Zango yana tallan irin tashi rawar da zai taka, wanda yake gayyatar mutane, wanda mutanen suke ganin cewa ya kamata dama a amsa gayyatar jarumi Adam A. Zangon. Sai dai a ta wani ɓangaren fa lallai an bar baya da ƙura. Yayin da Adam A. Zangon ya bayyana irin abubuwan da zai yi a wannan sallah, sai kuma waɗansu mutanen suka fara ƙalubalantarsa da kuma yin attacking akan maganganun jarumin, wadda mutane da dama suke ganin cewa jarumin ya baƙanta wa 'yan Nijar rai a wannan lokaci, duba da irin ƙarin hasken da ya fito ya yi akan rigingimun da suke tsakanin Nijar da Najeriya, wanda mutane da dama suka ƙudiri niyya da cewa sun sha alwashi duk jarumin da ya je ƙasar Nijar haƙiƙa sai sun watsa mai ƙasa a ido, kuma sai sun koro shi sun nuna mai cewa ba garinsa ba ne. Duba da irin rigimar da ake yi, rigima ce wacce kamar ake cewa gobara daga kogi, wanda gobara idan ta taso daga kogi ruwan kashe ta sai Allah Subhanahu wa ta'ala. Wanda mutane da dama suke ƙalubalantar jarumi Adam A. Zangon a wannan lokaci, musamman 'yan ƙasar Nijar ɗin. Waɗansu kuma masu fahimta daga ciki-ciki suke cewa ai jarumin Adam A. Zango bai yi abin da za a watsa mai ƙasa a ido ba, inda dai ya fito ne ya yabi 'yan ƙasar Nijar ɗin, kuma ya fito ne ya bayyana irin yanayin yadda yake da alaƙa da 'yan ƙasar Nijar ɗin, wanda har ya yi bayani da cewa shi kansa yana da dangantaka da kuma babbar alaƙa da ƙasar Nijar ɗin, duba da yanayin yadda kakarsa ta fito, ta fito ne ta ɓangaren uwa daga ɓangaren ƙasar Nijar ɗin. Don haka bai kamata a fara attacking ɗin shi ana ƙalubalantarsa akan bayanin da ya fito yi a jiya ba, wanda a yau kenan da yake bayanin yake bayyana wa duniya cewa haƙiƙa ba wai don yana so ya je ƙasar Nijar wasa ne ko wani abu makamancin haka shi yasa ya fito yake bayani akan cewa ya kamata a ce 'yan ƙasar Nijar ɗin sun haɗa kai da Najeriya ba. Haɗin kai koya yake yana da daɗi, kuma musamman ma ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya da suka zama kamar 'yan tagwaye, wanda ake ganin cewa za a iya kiran su da Hassan da Usaini, duba da yanayin yadda 'yan ƙasar Nijar suke a cikin Najeriya, haka zalika su ma 'yan ƙasar Najeriya suke a cikin ƙasar Nijar. Wanda idan dai har mutane za su duba su yi la'akari da yanayin yadda haɗin kai ya zo mana a wannan lokaci, musamman yadda aka fara shigar da auratayya a tsakani, wanda ɗan ƙasar Nijar yakan auro 'yar ƙasar Najeriya, ɗan ƙasar Najeriya yakan auro 'yar ƙasar Nijar, kaga kuma an hayayyafa, wanda zaka ji ana alfahari da cewa ni ma kakata 'yar ƙasar Nijar ce, ko kuma ni ma kakata 'yar ƙasar Najeriya ce. Wanda jarumin Adam A. Zango ya kawo misali a karan kansa ɗin, yake nuna wa duniya cewa haƙiƙa shi ma nan kakarsa ta taso daga ƙasar Nijar ne, wanda an haife shi shi kuma a ƙasar Najeriya, wanda yake nunawa da cewa shi ɗan yankin Kaduna ne, kuma Kaduna ɗin Zangon Kataf, wanda ya bayyana wa duniya irin alaƙantuwarsa da Nijar. Ba wai yana yi ne don wani abu ba, sai ya duba yanayi ya ga ƙasar Najeriya da ƙasar Nijar 'yan tagwaye ne, bai kamata a riƙa samun matsala ba. Wanda mutane da suke attacking ɗin nashi akan cewa ya kamata a ce shi jarumin Adam A. Zango ya tsaya ya yi nazari da duba kafin ya fito ya bawa 'yan ƙasar Nijar rahin gaskiya, wanda kuma a bayanin Adam A. Zangon kwata-kwata bai bawa 'yan ƙasar Nijar rahin gaskiya ba. Ya fito ne ya ce a haɗa kai, duba da yanayin idan irin wannan ta taso aka rasa jarumai daga masana'antar waɗanda za su bugi ƙirji su nuna wa 'yan ƙasar Najeriya kuskurensu ko kuma su 'yan ƙasar Nijar ɗin. Amma shi yakan fitowa da irin siga ta maslaha, wanda yake ganin cewa ya kamata ya sulhunta ƙasar Nijar ɗin da kuma Najeriya a zauna lafiya. Wanda wannan lokaci da aka hango ya yi gayyatar show ɗinsa da zai yi da sallah a nan garin Kano, wato dai ƙasar Najeriya, sai 'yan ƙasar Nijar ɗin suke cewa dan ya san ba zai zo ba shi yasa har ya bayani a wancan lokacin akan cewa wani a haɗa kai, bai ga irin cin mutuncin da 'yan ƙasar Nijeriya suka yi mana ba, bai ce ba su da gaskiya ba, wanda sai kawai mu yake ba wa haƙuri. Wanda kuma dama ana so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wata wuta da ta taso ka fito ka ba da haƙuri, kada ka nuna rahin goyon bayanka ga ɓangare ɗaya. Shi ma jarumin Adam A. Zango da wannan magana ta fiyayyen halitta ya koyi, shi yasa ma har yake nuna rashin jin daɗinsa da kuma rashin irin yanayin yanda rashin haɗin kai yake nema ya tasiri tsakanin 'yan Najeriya ɗin da 'yan Nijar, wanda yake nuni da cewa ai dama duk 'yan social media ne suke kunna wutar, musamman ma kuwa social media ta ɓangaren TikTok, sukan shiga su faɗi albarkacin bakinsu, wanda wannan faɗin albarkacin bakin nasu shine yake jawowa da ana samun cece-kuce. Amma fa akwai lauje cikin naɗi, kamar yadda Adam A. Zango bai nuna jin haushinsa da irin comment ɗin da ake mai a dangane da maganar da ya yi akan cewa a yi haƙurin ba, shine ya fito kuma yake bayyana inda zai yi show ɗin nashi, wanda wannan bayani da ya yi wa mutane sai mutane waɗansu hankalinsu ya kwanta daga 'yan ƙasar Najeriya, duba da yanayin yadda jarumin yake tare da su.
Wanda su ma 'yan ƙasar Nijar ɗin suke cewa ai tunda dai ya san ba a ƙasar Nijar ɗin zai show ba, dole ne ya faɗi waɗannan maganganu. To amma shi a ɓangaren Adam A. Zango ko a jikinsa kuma bai fito ya ce wani abu ba a dangane da abin da ya faɗa ko ƙarin haske wanda mutane za su fuskanta su gane. Sai dai amma za mu ci gaba da bibiyar jarumin Adam A. Zango domin mu ji zai fito ya yi fashin baƙi a dangane da yanayin fassarar da 'yan Nijar ɗin suke mai a ganin cewa ya yi wannan bayani kuma ya ƙi zuwa ƙasar Nijar ɗin wasa ya ga irin tarbar da za a yi mai. To jarumi Adam A. Zango, gare ka, muna so mu ji ta bakin jarumin Adam A. Zango. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu, ku ci gaba da yi mana comment da liking. Wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa matuƙa gaya wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku masu sauraro. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan shine ƙwarin gwiwar mu